Masu kallon mu, barkan mu da haka. Na san duk mai bibiyar wannan kafa ta mutum Mai Biredi TV ba zai manta da labarin wannan baiwa Allah ba, wadda kusan in ce wata ɗaya ko biyu da sun ka wuce mun aza labarin ta a Mai Biredi TV, inda mun ka nemo mata tallafi ga al'umma akan ganin cewa 'yan bindiga sun kashe mata 'yan uwa, sun kwashe masu abubuwan da suke suwa. Bayan ta yi gurin hijira ta dawo a garin Gusau, ta samu wani ɗan gona ta saye ta killace domin zaunawa tare da 'ya'yanta da jikokinta. Kwatsam Allah ya jarabe ta da wuta, komai ya ƙone. Bayan komai ya ƙone, a al'ummar unguwa an ka samu an ka mata gini na laka, wanda cikin ikon Allah an kai tsaune, amma babu halin da za a ruhe shi. Wasu bayan Allah sun taimaka mata an ruhe mata wannan hili. A Hajiya, wace godiya zaki ga al'ummar da sun ka taimaka maki domin ruhe maki wannan gini naki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa.
Ina godiya ga mutanen da sun karfe ma, Allah ya saka masu da alheri. Ubangiji Allah ya shirya musu zuri'a, Allah ya ƙara buɗe. Allah ya ƙara rufa mu asiri duniya da lahira. Yana godiya, ku kuma Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah ya shirya mu, ya shirya mu zuri'a, ya shirya mu kullahun musulmi. Allah ya saka musu da alheri. Ubangiji Allah ya ƙara ba mu zaman lahiya ga garin mu, garin Zamfara. Wagga tashin hankalin da muke ciki, Allah ka yaye mu shiya. Waɗanda sun ka riga mu, Allah ka kansu da rahama. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lahiya. Allah ka ba mu zaman lahiya. Yana godiya, Allah ya saka da alheri. Na gode, Allah ya saka da alheri.
To, masha Allah. Ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Na farko muna gode masa subhanahu ta'ala wanda shi kai kuma shi ya iya kuma shi a sarkin har abada, wanda alƙawalin Allah bai tashi kuma Allah ya yi gaskiya. Ya ce wanda duk ya dogara garai to Allah ya isa mai kuma zai bashi mafita. So muna godiya ga gudunmuwar da ya ba mu da nasarori bisa ga mutanen da suke fada ibtila'i daban-daban a cikin jihar Zamfara, unguwanni daban-daban cikin garin Gusau, wanda muke neman matallafi. Kuma alhamdulillah ga mutane da suke garin Sanami ga ɓoye Allah da ake magana, wasu mutane ne daga Sabo Ibadan, wasu masu harkar gwangwani, na dan manta sunansu. Daga ciki akwai Malam Dawuda da abokansa su uku, wanda su ne sun ka har hada kuɗi naira 50,000 sun ka baya a bata don a gyara mata wannan ɗakin laka da ake magana. Kuma tuni an sai kwano da komai, an gyara wannan wuri, an sa gambu, illa daɓe da filista kawai ya rage, wanda wa'annan kuɗi su ne an kai daidai wannan abun da su. Bisa ga haka muna godiya, Allah ya saka musu da alheri, da kuma duk mutanen da suke ba da gudunmuwa jihohi daban-daban, ƙasashe daban-daban. An ba da gudunmuwa ta ƙarƙashin Human Rights Defenders da ta jihar Zamfara da kuma ainihin Mai Biredi TV, kuma dukkan gudunmuwoyin nan sun isa ga mutane. Akwai wanda an gina ma gida ta ƙarƙashin mu, akwai wanda an ka gina ma gida, akwai wanda an ka ba gida, akwai wanda an ka ba kuɗi manya, akwai wanda an ka biya basosa daban-daban, sama da kusan mutum 25 a cikin jihar Zamfara. Allah ya saka ma wanda sun ka ba da alheri, da wanda an ka biya ma kuɗaɗen magunguna asibitota daban-daban, da wanda an ka sai makatihu na harkar auratayya. Allah ya saka ma duk wanda sun kai wannan abubuwa da alheri. Kuma ba bari mun kai ba, kuma ba tsaya nan ba, muna nan dukkan wayannan mutane suke cikin damuwa kala daban, ba a san su ba, ba a san inda suke ba. Kana masu ba da gudunmuwa from nowhere, daga inda suke zuwa jihohi daban-daban, ƙasashe daban-daban, wallahi ba mu san su ba, ba san mu ba. Aminci ne na Allah, kuma da ganin abin da muka yi da saƙon da suke ba ga inda ake kashe da sun ka baya akai, shi yasa suke da aminci da su yi wannan al'amari. Allah ya saka musu da alheri. Kuma muna nan muna ci gaba da tsakarar wa'annan mutane daban-daban, muna tura musu don su gani, don su taimake su. Allah ya biya, muna godiya, Allah ya tsare. Assalamu alaikum. Kana dukkan masu neman mu ta wannan ofis suna neman mu a Kambar Plaza kusa da Government House.
A masu kallon mu, kamar yadda kuka ja daga bakin chairman wannan ƙungiya, chairman bai Allah 50,000 ne an ka taimaka mata ita, kuma an kamata wannan aikace aikace. Har yanzu akwai sauran abubuwa da ba a yi mata ba, don haka har yanzu ƙofar neman mata tallafi tana nan a buɗe. Sai dai a yanzu ba za mu sa account number ɗinmu ba, sai dai duk wanda ya gani kila zai iya tallafawa da wani abu ne, ko da don mata daɓe a ƙasa, suminti kenan, ko kuma yi mata filista a giran kasancewa ɗakin, kasancewa ɗakin na laka ne, ko kuma sili.
To ƙoha abu ɗaya take, yana iya kiran nambobinmu a da ke cikin wannan bidiyo. A ta farko ita ce number one Mai Biredi TV a 08069807496, ko kuma lamba waya Human Rights Defenders da chairman zai faɗi.
08032494755.